Ba wani? To yanzu mu wuce kenan. To shi kenan, yau mun koma daga baya mun ɗauko aya wa idza bushira, duk da jiya mun haɗa da ita ko, dangane da abin da ya shafi su wa'annan mutane da suke ce a almala'ikatu banatillah, mala'iku dukansu 'ya'yan Allah ne mata. Jiya an kawo mana misali a tafsiri, amma sai yau ayan ta shigo ciki. To da yake za mu haɗo bakin fatanya ne ka cokaf akan maganar nasu, sai Allah ya ce kuma sai ya yi halitta, ya ce amitta khadha mimma ya khluqu banatin wa asfakum bil banin, kuma sai ya halittu, sai ya ɗauki wa'anda su ne koma baya a cikin halittun ku ya ba ku zaɓaɓɓu. An lura wanda su kaga a cikin su in za su suna zaɓa ne. Yanzu mai gona in yi noma, in zai fidda abin da ko zai bai yan ladan ɗauri ko wani makamancin haka, mafi yawa sukan ware bitiri ne. An lura an san bitiri, wanda ya noma ya san bitiri. In an yi gero an je yanka ana ware kwakwara, shine ake ɗaura dan muna dai ko in ka ce bitiri kuma irin wanda shi bai kwari ɗin nan ba, da ganin soso mata bambanta da ko a sama ma za ka ganta tsaye cak, amma wanda ya kwari za ka kan yana ga yawwa to gero yayi yanda ake so, gero yana kwantar da kai ko, to kwakwara kenan. To sai ya ware wannan nasa ne sai kuma ya ba. To yanzu shi Allah yake cewa sai in yi halitta kuma sai in ɗauka daga halittun nan ɗauki buturi ko kuma in ba ku mai kwari, saboda ya musu abin da su a zuciyarsu su ba za su yarda da haka ba. Mai gona ai ba zai yarda a ce ya ware bitiri shi ya zuba a rumbu, kwakwara kuma dai ya kyautar anya ko. To kaga shine abin gannan abin da Allah ya musu misali, ba idan mata bitiri ne a cikin maza ba, su haka aƙidar su take, sun raina mata. To sai Allah ya ba su yi musu misali daidai da su, khatibun nasa ala qadari uqulihim, kai wa mutane magana daidai da gwargwadon. To kaga a ce da Allah yana da ƴaƴa, to in ma zai zama yana da ƴaƴa ya kamata a ce maza ne. To namijin ɗaya ne suka ce shine Annabi Isa. Umar gwargwado ba, amma sauran wanda yake akwai Uzairu, Annabi Uzairu shi ma sun ce ibn Allah ne ko. Wa qalat yahudu in ji Yahuda, wa qalat nasara su kuma in ji nasara, su kuma suka ce Isa dan Allah ne. To kaga duka ne gaba ɗaya. Amma mala'iku kaco kaf sai suka ce musu ƴaƴan Allah ne, kuma dukkanin su mata ne. An lura? To shine abin da ya ɗauko magana, ya ce wa idza bushira ahaduhum bima daraba lirrahmani mathalan, ya ce idan aka yi wa ɗaya bushara daga cikin su, idza bushira ahaduhum mabni lil majhuli, in aka yi ɗaya daga cikin su bushara, kaga amma in kace bashara ahaduhum, in ɗayan su yayi bushara ko bashara ahaduhum, amma bushira ahaduhum an yi masa ne, shi aka yi bishara, aka ce matar ka ta haihu, aka ce me ta haifa, in aka ce masa mace yar budurwa ce, sai mutum take ɓata rai. Shine ya ce masala, ya ce misali, su fa yanzu aka yi wani daga cikin su bishara, ita wannan masalan din kamar kai ne zaka misali ce yanzu misali, su fa yanzu a cikin su aka yi ɗaya bishara bima daraba lirrahmani, da abin da suke sanya suke rabawa Allah, macen kenan. Yace masalan alal misali, ya ce zalla wajhuhu muswaddan, za ga fuskar sa ko yana cikin dariya ne aka kama bashara. Jiya nake cewa ko da ya ci zaɓe dan majalisa ne aka ce ai ka ci, ana cikin murna sai aka zo aka yi masa bashara, masu safu a wancan lokacin in ya ce mai ta ba aka ce mace ce, to wannan celebration din ya daina, wannan murna ya daina, zai ɓata rai, abin kunya ya samu a gidansa. An lura kamar shi ma yanzu ya ci dan majalisa a ce an haifa masa ya mace, ai bari ya maza ya koma gidan zai ɗau mataki. To kuma mun ga matakan da suka rinka ɗauka ko yawwa. To shine to wai za mu shahadun bima daraba lirahmani, ya ce masalan alal misali, ya an aka yi wani bishara da abin da suka rabawa Allah da shi, ya ce dhalla wajhuhu muswadan, sai fuskarsa sara muswadan ta koma baka. Baka shine misali ba sai ya shafa to ko da balarabe ne shi, muswadan in ka bi take shi kenan ka bakanta fuska. Misali in aka ce mutum ya bakanta rai ko kaga ina ma ran yi ana ganin sa yana da ne a ce ran sa baki ne, to siffa ce ta in rai ya ɓaci ko ina ce mutum kai na ga wani yana farin ciki yana cikin fara'a ko, to kaga yana abin gannan walwala kenan. Amma ga kai wani cikin bakin ciki yake, to shine abin da ake taɗi, misali ne na isti'ara. To shi ke cewa ya ce idil walad yashbahu alal walad, domin ɗa yana yin kama da uba. Yace to dhalla wajhuhu muswaddan, sai fuskar sa ta koma baki, iswaddat min al khajal, saboda abun kunya. Khajal aka ce khajala fulanun, wani ya ji kunya, ma'ana an masa wani abu da aka tozarta shi haka, kamar ya zo yana daga kai a wani guri haka ko wani abu haka, ko ya zo ya ce ya fi kowa ilimi ko, sai aka kawo masa wata tambaya, ya ce Wannan ma dai na cikin karatu aka ce a kai da baka san wannan ba ma. Ya ce eh ya bai ya bai kenan, sai a dinga ta ihu. To kajala. To ka gani ko? To sai yake cewa wal ghadab, ya kunyata, ma'ana yanzu yana cikin jama'a an zo an bishara wai an haiba masa, la samaha Allah, Allah ya kiyaye. Kamar a ce mutum ne yana cikin jama'a, ko muƙaddara ma babban malami ne shi ko sarki, aka ce masa, aka zo aka ce wance ta haihu, waɗannan tasa wance ɗin an san ba ta da aure. An lura ya za a gan shi a cikin jama'a? Ai zai ji kunya ko? Yawwa, to shine kajal, zai kunyata kuma wal gadab kuma ya fusata har wala yau. To shine da kajal da gadab abubuwa ne masu kamanceceniya da juna. Shine abin da bai kamata a ce kamar shi an samu a gidansa bai gashi ya samu, ya ji kunya, wa gadaba kuma sannan ya fusata. To shine wa huwa kazimun mumtali'un ghaiban, zai cika da fishi. An lura? Au sai ya kawo a wa man yunasha'u bil hilya fil hilyati, wanda yake rayuwa cikin kwalliya, cikin gwalangwaso. An lura? Ka san ko da mutum namiji ne in ya koma dan daudu ko, ai za ka ga ya abin nan, in yana so ya canza sai ce sai in aje daudu. In ya aje daudu me za a yi kenan? Kaga za a yi dan ba zai zama namiji sosai ko? Amma in ya koma yana gwalangwasan sa ya kwalliya, dan daura dan gele, dan ƙyat haka, kaga to zai zama to shi nan ma Allah ya masa misali. Suna son 'ya'ya maza ko ba komai saboda yaƙi. Yana ɗaya ma daga cikin cewa an sun tara 'ya'ya mata an kawo musu hari, ya za su yi? Da kula da matan za su ji ko kuma da taron maƙiya? Su kuma ita kuma mace ba abin da za ta iya na batun fafatawa da maƙiya. An lura? To shine sai yake cewa abin nan zai cika da fishi ghaizan aw ja'alu lillahi man yunasha'u fil hilya, sun raba Allah wanda yake rayuwa cikin gwalangwaso, ɗan kwalliya. An lura? Aw ayil bint shine ce allati tatarabba fi zina, ya mace wadda ake tarbiyantar ta ita anytime cikin kwalliya. Da safe samarin gida suna sa uniform za a tafi gona, ita kuma tana shafa mai, tana sa jan baki. An lura? To kaga ba aiki. To kaga waye zai isar da saƙon? To shine abin da Allah shi ma ne yake musu misali. Su ma duk ba sa son haka. Ba ko to kaga wannan ya nuna ko can wancan lokacin kenan matansu ba sa zuwa gona ko ba sa aikin wahala. To ba san kamar maguzancin nan yankin mu ba, ina aka sami kamar misali wata kabila da ta shahara wajen matansu suke musu bauta ko za ka ga sai ka rasa to ina aka samu. Ana na haya ma lalala cikin musulmi. Yanzu in ka tafi wani yankin, in ka je ka samu matan musulmi a gona, wadda ma ba ta zuwa gona ya dinga mata gori. An lura? To ɓangaren musulmi da sauƙi, amma za ka ga mutum gashi bahaushe yake rangaɗa ɗau, amma matansa su ne jarinsa. Don haka adadin matanka adadin gonakinka. Shi yasa suke ta aure da yawa, ɗebo mata. Kwanaki aka samu har da musulmin ma ko wata yan shekaru da suka wuce baya, wani da aka same shi wajen Bidda yana da mata 70 ne ko 80? 70 ne ko? Yawwa. Da aka yi ca kansa sai ya jeho wa malaman Najeriya tambaya, a tambaya masa ina aka haramta mata 70. 80 ne ma ko? Yawwa. To ɗayan biyu dai nan dai ya jeho tambaya zuwa ga malamai, aka yi ta ƙwallo da tambayar ta ƙi amsuwa. Ya ce shi bai ce ba, amma a kawo masa inda aka ce matansa sun haramta a gare shi. Ya tara yan aiki za a yi masa hasada. An lura? Ma'aikata ana zuwa gona, ko dai an ga ana gama gonarsa da wuri shi yasa ake masa hasada. To nan dai haka aka bar bawan Allah nan. Ina jin yanzu ya rasu ma ko ba a iya masa rage ba. Ka ko gona ko kaje kaga ta fito da yawa, ai kana in ka zo noma akwai abin da ake cewa cira ko? To shi ba a iya man ragen nan, ina gaban Allah na ya bar duniya saboda babu amsar daga duniya. Yawa, sai ce shi Qur'ani yake amfani da shi, ya kawo wannan ayan ma da yake nan suna kawo ta ko fankihu ma tsabalakum minan nisa'i matala wa thulatha wa ruba'a. Su sun ce iya huɗu aka ce. Yace to an ce ku auri daga cikin mata masana bibi biyu. An lura? In ka tashi aure ka auri biyu lokaci guda ko wa thulatha sai kuma uku lokaci guda. An haɗa da biyu nawa? Wa ruba'a sai huɗu. An haɗa da bakwai nawa kenan? 11. To haka ya ce biyu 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 uku uku ɗaya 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 duk sanda ka tashi. In baka da hali ne aka ce ka auri ɗaya ko baiwa.
Haka wannan ragon maza kenan ko a wajen sa fa in ji wancan malamin. To shine ya kawo wannan tambayar, kuma tabbas abin da wannan ayan take nufi kenan, masana wa thulatha wa ruba'a. Kaga in kai biyu da farko, in ka tashi ƙari uku za ka ƙaro. An lura? To in ka ƙaro uku, ana nan ana nan, in ka tashi ƙari sai ka ƙaro huɗu. An lura? Yawwa. To wani ƙaunin ma sai ya juya Haruna a bugun kuma na arabiyar haka ne. An lura? Masana biyu sau biyu nawa kenan? Yawwa. Wa thulatha, thulatha shi ma ya ce uku sau uku nawa? Tara. Sannan ya ce wa ruba, huɗu sai huɗu, in an buga nawa kenan? Ta ya ka gani? To duk ya ga masa wannan. Kuma a arabiyar in kabi a bugun Arabiya duk haka yake ba da ya ga ce kai to yanzu jama'a za a yi da wannan? Ya ce ai ko mun san ai muna da labarin wani kirista a Kaduna ko shi ma da ya taɓa rasuwa, ya musulunta, amma san da ya musulunta ba a san matansa biyar ba ne. Bayan ya rasu sai ga tumunin ta kaba ya zo, tumuni kuma na mata huɗu ne a musulunci ko ta. Sai aka zo za a raba gado, aka ce to wannan tumuni yanzu ya za a yi da shi? Nan ma aka dinga zagayawa da tambayoyi cikin manya-manyan malaman ƙasar nan, aka dinga yi, sai da aka je wajen adali shine Shek Dahiru Usman Bauchi. Sai ya ce in ba ku mafita, suka ce kamar ya ce kuna son amsa wannan tambayar taku? Suka ce ai ta muke da nema. Ya shiga ce to ku je wajen malam Zakzaky. Allah Muhammad. Haka aka ce shi ne ya turo shi wajen malam Zakzaky, shi kaɗai san ya za a yi da wannan auren. Za ga sai aka ce mutum ne ya rasu ya musulunta, ba a san yana da mata biyar ba ne, sai bayan ya rasu a gane ashe matansa biyar ne. Sai da ya ce to a je a yi ƙuri'a, duk wanda ta fito ba a mata ba sai a mata ihsani, su kuma hudun da suka rage a matansa su kuma su ci tumuna. Ba ku saka da Allah Muhammad wa Muhammad. To amma mu ji wanda ya kalubalanci wannan hukuncin da sai da ya bayi yanzu sun saki da Allah da Annabi ko ta nan ko ta nan ai ya kamata a ce wannan ban Allah an duk wani matsala ta addini in ta gagara sai a ce a tafi Zaria. Na taba ji a nan ma wani ban Allah da ya saki matansa saki ya nawa ne ma in an yi shi kenan uku ko lokaci guda ridididi ya saki. Sai kuma aka zo ana son a koma. Shi ma annan da kunne na ma na ji wannan Shek Daurawa shi ma ya ce to gaskiyar magana a duk mazhabobinmu na Ahlus sunna ba gyara, sai dai in za a aro na wata mazhabar, bai faɗi sunanta ba. An lura? Sai dai in za a aro na wata mazhabar ya faɗa, kaga ya adalci. Yawwa. To kwanaki ma a nan layin wani shi ma an taɓa zuwa aka je kotu, wai matarsa ya sake ta saki uku. Shi ma aka yi ta yi, ya je duk ofishin in hizban nasu ma aka je aka tattauna, ce shi fa ba bai saki matarsa sau uku ba, saki ɗaya ne. Sai ka ce to ai yanzu gashi iyayen da sun zo sun ce saki uku kai mata, shi bai saki matarsa. Ya aka yi tambaya, sai suka ce a tsarin sa lalle hakan ukun ne. Ya ce sai suka ce to gaskiyar magana mu dai a nan a wajen ba mu da mafita, sai dai ka je wani wajen. Wani wajen su ma ba su faɗi wani wajen za a je ba. An lura? To shi ma sai ya zo yake yana ta tambayoyi dai haka da muka haɗu da shi ke gaya mun gashi ga abin da yake faruwa. Sai na ce masa to in dai a mazhabi na ƴaƴan manzon Allah ne, ko so ɗaya ma baka taɓa sakin matarka ba? Sai ce ye. Na ce ko so ɗaya baka taɓa sakin matarka, ko ɗaya ma baka yi ba har yanzu. Tunda a saki a gidan a koyarwa Annabi Muhammad da ya zo da ita saki, na gaya masa ga yanda yake, na ce haka kai? Ya ce ana ce to kaga matarka sai ka dage, matarka ce. Abba na da hannun. To shi ma hakan aka yi, matar ta dawo ko? To ire-iren waɗannan abubuwan za ka ga idan yana faruwa dangane da abin da ya shafi al'umma. Me ya ja mana muka tafi wannan misalin? Fil hiliyati ko? Me yawo cikin hilya? Sai nake cewa kaga tun dama kenan ba a bautatar da mata, amma dai akan iya tara su su haifar da 'ya'ya daga baya, a gane ko? Tunda daga cikin wasu manyan mutane da ake faɗi akwai darut taulid. Darut taulid in ka ɗauke shi yayi kama da gidan gona na kaji ko na awaki. An lura? Darut taulid yayi kama da gidan gona na kaji ko 'ya'ya. Lokacin masu halin Laraba suna sayan mata bayi da yawa, su sai maza bayi da yawa, sai su zuba su a wani guri gaba ɗaya, sai a dinga ta abubuwa na ta haihuwa. Yanda dai ka gane kiwon awaki.
Yawwa, akwai sayyidunoni da dama, wasu suna nan da ake ce musu sayyidunoni, da 'ya'yan wannan gidan ne. Ka gani har da wanda suka mamangari sai da zara da 'ya'yan irin wannan gidan ne na darar taulidi. To amma tunda ba wannan maganar muke ba, amma dai wanda ya fito daga irin gidan gona ya ga gani Barolas, a ya kamata ya mari yar annabi ko? Tunda shi a gidan gona aka haife shi, da shi da babansa da babansa da kowa tarkacen gidan gona ne gaba ɗaya. Ka gane ai daga baya sai wani bawan Allah da ya yi abin gannan ya yanta su. Wanda ya yanta su yana da alaka da kakannin manzon Allah daga can can ƙasa. To shi yanta su bai, sai aka dan fara aka ce ai shi ma ka gani ma ya yi musu tabanni, da ya yanta sai ya tabanni da kakannin, sai aka ce aka gani ma shi ma sun haɗa iri da manzon Allah ta can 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 can. An lura? To duk wannan magana tunda ba ita muke yi ba, akwai kwakyariya a ƙarshe. To wa huwa fil hilya ita ce ta ja mana muke wannan magana. Suna rabawa Allah ta'ala abin da ita ƴar kwalliya ce ba ta aiki. Yawwa, to wannan nake so mu fahimta a ciki. To ya ce ta tarabba fi zina, ana tarbiyanta ne ta ne cikin kwalliya. Wa fil khisami, a cikin husuma, ja in ja, faɗi in faɗa. Ya ga innal mukhasama, lokacin mukhasama ghairu mubin, ba ta iya fito da kanta, ba ta iya kwatar kanta. An lura? Wannan kuma an ka a galamiya ne na abin da ya shafi mace. Idan abu ya faru za ka ga wani mafi yawa ko miji da mata ne haka, ko an je gida ana tambaya, ko za a tambaye mijin lafiya ya bayani, ita da an tambaye ta za ta fara da kuka. Ai shi ne kuma ya ce to ai ba kuka muka ce, ai bayani in kuka zaki je kiki gama yaki dawo, to kuma hakan za a yi. Ba ta iya ƙarshen ta bayanin ba sai dai ta kuka ko ba lura ba. To irin wannan a galabiyan mata kuma gaske, ko faɗa ne ake a waje, me ya faru? Ai shi ne kawai daga haɗuwa wai na zuwa ya fidda hannu sai ya zabga mun labari fa aka je ke ba da, ai ba wai ci aka ki kuka ba, an lura. To amma su aka ji to wa fil hisabi ghairu mubin, ba mai iya bayani ba ne a lokacin an zo husuma, an lura. To sai ya zamanta na cewa mun gode Allah da ya mana daidai da wannan rana. Allah ta'ala ya bai manzan Allah ya wacce ita ba haka take ba, ta ma shallake maza da kowa da komai. Yayi asigan matan domin ya share masa hawaye sai ya zara. Wannan magana da aka yi, Yahuda ma suna amfani da ita cewa ai ga masalan da Allah ya ba da, kaga ƴaƴa mata ba baki komai yake ba, alhalin yayi magana da su ne daidai da yanda suke ganin mata. To a ce Ubangiji mahalicin samai da ƙasa an lissafa mana duk abubuwan da an tambaye su za su ce Allah ne ya yi ko kuma suka aka lissafo abubuwa da dama shi ne yake ce, amma da ƙarshe saboda butulcin su sai suka raba masa ɗa, suka ji Annabi Isa ɗansa ne. Amma muka bi kan magana wani ‘ya'ya mata ɗin mala'iku ‘ya'yansa ne mata kaza kaza ake ta wannan misalin. To Allah ya ba da misali ne daidai da tunanin wa'yancan ɗin yanda suke. Kuma kaga dan ma ya mu'jiza ta Qur'ani, ai wani ma a gaban Annabi ya taɓa faɗa ko ya miƙe ya ce ya Rasulullah, ina tuna abu biyu, ɗaya ya sa ni kuka, ɗaya ban dariya. Manzo Allah ya ce me wannan abin da yake sa baka dariya? Ya ce wata ran ne zan je unguwa, na yi tafiya mai nisa, yunwa ta kama ni, ba gari kusa, ba gida, ba gida kusa, ba ina da gunki. Ya ce kai yana da, ba ina ba, yana da gunki a jihunsa, ko na kilishi ne ko na me yayi gunki dai na abinci ne, ina je suna yi da na dabino ko yawwa. Ya ce da yunwa ta yunwa ya ga ba gida, ga ba gida, ya roƙar ya roƙar, ya ce to Ubangiji ga dai ka gani, Allah kana gani yunwa ce ta matsa min, dan ara min hannunka ɗaya. Yawwa, in na je gida yanzu zaki kana gani dai Allah yunwa ce ta matsa min, ce dan aran hannu ɗaya, ya gutsu da hannu ɗaya saka a baki ya cinye. To aka yi tafiya da yunwa ta ga to Allah dai kana gani yunwa ce ta matsa min, zan ƙara aran hannu ɗaya, sai ƙara balle ɗaya hannun. Ana nan ana nan har ya gutsu da ƙafa, ana nan ana nan duk dai yana ce Allah kana gani, ya gutsu da ƙafafun, ana nan ana nan ya ce Allah dai kana gani dai, ya gutsu dai kai. To kaga ya daina gani kila daga nan ina ga zai daina gani ko. To ana nan ana nan ya ce to kai haƙuri Ubangiji dai yanayin wace dai kana ka san halin da ake ciki. Eh, tanawulin sa gaba ɗaya cinye, Allah ya dawo gida ya sha ruwa, ya dawo gida, in ya zo gida ya sake wani. Shi ne ya zo gaban manzo Allah ya ce wannan abin yana bashi dariya, in ya tuna ya ce wai wani Allah ne masa haka ne hali ya ci da shi. Shine na biyu ko me yasa shi kuka? Ya ce an haifa masa ƴa mace, uwar tana ta ɓoye ta take ta sanar da shi. Sai wata rana da ya zo kawai ga yarinya a cikin gida tana an mata kwalliya, irin yarinya in ta tasa ɗin nan an mata kwalliya ga ribon ga waye, ya ganta ya ce wannan ba ta ɗauka zai sha'awa, tunda ita ma yarinya ne za ta tare shi tana abba san da za ce wannan ba ta ce ai ni ce na haife da lokaci kaza, ya ɓoye ta da ni nuna ma. A nan gidan ta ce Ya zauna ya gama abun nan. Asabar farko kuwa ya ce ta shirya ta raka shi unguwa. Yanda yake bi annabi labari da bakinsa kuma duk duniya an san wannan tarihin. To shine da ya je bayan gari ya ce ya gina rami. Amma lokacin da yake gina ramin in ƙura ta bullo masa sai ta zo ta share masa, baba ƙura tana taɓa ka. Ya gama. Ya ta ƙarƙare. In ji malam Turu. Ya daddage. Ya cicije. Ya yi mota. Ya jefa ta. Amma tana ɗagowa suka yi irin yadda su Burtai suka yi wa 'yan uwa a Zaria. Ba an ce akwai wata mata tana ce ta ɗago tana cewa kar ku kashe rai babu haƙƙi. Ban mutu ba da raina kar ku binne ni cikin mamata. Suka sa motar nan ko suka ƙara danna ta da wannan motar. To ai ala sunnati wannan mai maganan ne, wannan sunna ce suke bi dama. To shi ma da ta ɗago za ta kama bakin rami ya ce ya sa ƙafa ya ƙara danna ta. Ƙila ma ya mata rauni irin da yadda yawa sai da Zara salamullahi alaiha kai mata. To shi kenan. Ya ce ya mayar da ƙasa ya rufe ta ibn ya ce to wannan ne shi kuma in ya tuno yake sa shi kuka. An ce lokacin da ya gaya manzan Allah ma ya ce ka iya aikata wannan abu, sai da ran manzan Allah ransa ya ɓaci. Har ma ya ce ku tashi mu je wajen da ka binne ta, za ka iya gane wajen? Ya ce eh. Shi ne aka tashi aka je wajen. Manzan Allah ya sa aka tono. Manzan Allah ya yi magana da ita. Ta ce labbaika ya Rasulallah. Ya ce mata babanki ne ba mu labarin yadda kuka yi da shi. Ta ce wallahi ya Rasulallah. Ya ce to yanzu ya kina da buƙatar dawowa mazauna a duniyar nan da ke? Ta ce ina ya Rasulallah, ayin da nake yafi nan. Ba shi kawai da abin da ya yi. Irin yadda yan nan tasa ta yi haka sai da Zahra dai. Yanzu wannan muna iya cewa ta yafe masa? Cewa ta ita ba ta tsan zama da shi. Kawai a bar shi da abin da ya Rasulullah, a ban nan a nan. Ko baka lura ba, haka aka baro ta kuma a nan ɗin aka dawo. Manzo Allah abin har ya bar duniya wannan abin yana manzo Allah ciwo a rai. Irin wannan baƙin rashin imani. To kaga wannan dai hanya ce ta biyo da mu ko? Yawwa, to shine kada a ce wai wayan a shigo. Ko rikere daga na mu ba haka ba ne, mu misali ne ga mu kuma duk yana na littattafai a rubuce ko. To shine sai yake cewa sai a raba Allah wannan. Kaga duk yanda ya'ya mata suke a wajen su. To Allah da ya tashi kuma ana wa annabinsa wori, bai da ya'ya, bai da kaza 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 kaza. Sai ce ina tsainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar, kai ta sallah ga Ubangijinka. Wanhar a nan muka gano batun wanhar ɗin nan shine ɗaga hannu a kowace kabbara. Wasu sun ce a soke raƙumi ko? To shikenan a soke raƙumi, an soke. Yawwa, amma dai ranar mun yi magana a fatuhu Makka ko? Lokacin da aka fara ɗaga hannu a sallah, in an yi kabbara, in an yi sallama ɗin da ake kabbara uku, an ce wasu suna cewa zagin wani ne kabbara ta farko wani suke nufi, ta biyu kuma wani suke nufi, ta uku kuma wani, in ka kula iya uku suke ko? Amma nake cewa to ya kamata dan uwa in zai kabbara in ya gama sallah ya rinka bayyana wa ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu, suna ji. Kaga an gama wani ƙarya baka yi mimimi ba ko? Yau ba irin abin nan da wani dan uwan in ya sallah ya ga wani ko kamar yana koyon tashi. A ba Allah ji ai da za ka faɗa kalmar izzar ko kalmar izza Allah haka ake cewa ko? To in ka zo in dai ba za ka fito da ita fili ba bai kamata ka yi, tunda ana ce mana zagi miki. To sai ka bayyana kai haka Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Amma shan ruwan tsuntsayen nan cap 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 kai tab ya ce yayi abun ya gace yana. To in ka bayyana ka hutar da su, to shine. To bari mu wuce jama'a. Kun ji dai yadda mata suka ɗauki ƙarfi. Allah ya ba da misali ne dan haka suke a wajen su, ba dan shi haka suke a wajensa ba. Kafiran duniya sukan kafa hujja da cewa mata har ga Allah ba su da kima. To ba haka ba ne ba. Yawwa. To ya ce cewa gainu muminin muwaddihin lil hujja, ba ta iya bayyana hujjarta ba ko tana da ita. Fa innan nisa hakaza likaunihinna atifiyatun. Ka gani? Su mata haka suke, ba sa iya kare kansu, ko suna da hujja ba sa iya kariya. Amma shugabar mata fa, yawwa, kajin da ta fara zubo hujjoji Qur'ani da littattafan annabawa da sai gabata da waye a gaban su, har wani ya gaje ce mata Ummu Tuhala. To Ummu Tuhala mun ji wata 'yar siyasa ce a lokacin, karuwa ce, ta shahara wajen karuwanci a cikin Larabawa, kuma da yake manyan ƙasa a lokacin duk sun santa, kuma kowa yana neman ta. Don haka in ta tashi magana gaban kowa tana iya yi, ba ta jin tsoron kowa. To ta san komai na kowa. To wai saboda sai da Zara ta musu wannan, sai rasa me zai sufanta da ita, sai sufanta da to Ummu Tuhala.
Mun ji. Ita kaɗai ce wannan karuwa take iya gayawa shugabanni magana, saboda bayan da suka iya da ita, ai ta san komai. In ka kima kamar nan zamani ya ce na ɗora bidiyon, ya ce ai su yi da ido ko ya bayani. To shi wannan mutumin da sai da Zara ta kare kanta ya ji ta karu, sai ya ce mata Ummu Tuhala. An lura wanda yana nufin wannan gagarumar karuwa ɗin. To wannan zaluncin da ya sai da Zara to shi kenan. Wa zalika yujibu adamu qadari qudratihin ko alal itiyani bil hujja. Wannan yana nuna rashin samun dama wajen kawo hujja al aqaliyya kamila. A gani al aqaliyya kamila, a hankalce cikakkiya, ko a kotu sai an tsaya musu. An lura dole in ba haka ba mace yanzu nan sai ta faɗi. Shi yasa ake so hatta mijin shi ma in ma wajen shari'a aka je ko a gaban iyaye ne, sai ka faɗi duk iya abin da ka sani. Allah yana tare da kai. Ka gani sai ka yi bayani, kuma ba ƙaramin aikin ta ba ne, ko da daidai ne, kuma ko kai ne waye a garin ku, duk girman ka, duk rawanin ka, duk abayar ka, ka faɗa. Ta ɗan rangwanta ta ce ka dai faɗi gaskiya, a dai faɗi gaskiya. An lura kaɗan daga cikin alama duk girman ka za ta iya faɗin haka, kuma da abin da ya faɗi in ta ji abin ita ma kanta ta cika ruwa ko to ta ce ka dai faɗi gaskiya, ko da kuma tana kukan ne za ta iya faɗi. Kuma kaga an wa annabi irin haka ai ko wata rana wata daga cikin wanda ya na bayan sai ya zamo irin wannan ya haɗa, ana magana gaban babanta ya ce da annabi ka faɗi gaskiya, an ce wai sai ya tashi gaura mata mari. Annabin zaki ce faɗi gaskiya, wanda Allah ya ce man yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allama wa shadidul quwa zumi. Ko su suka yi masa ba annabi bai kare kansa, ko matansa ne suka yi annabi abu, Allah ne yake mai masa raddi. Ga suratul tahrim ne, je ka duba gani, ga can ya nisa annabi ya gani in kuntunna turidina la man ya'ti min kunna bi fahishatin fa abin nan Allah zai ninninka mata azabu sama da na kowa da sauran su. Ga nan suratul tahrim asarabuhu in kunna an yubdilahu, wani kuma aka ce an yubdilahu azwajan khairan min kunna, in ji Allah fa. Wannan fa duk kariya ce daga Allah, muslimatin mu'minatin. To nan ma ita ce Allah ya faɗi gaskiya, ya ce muslimatin, to su me yake nan? Mu'minatin su me yake nan? A'a ba zan karasa ba. Ko ba ka to wannan saboda ga waje alal mala'ikata. To mun gama da wancan, bari mu aje ɓangaren matan nan mu dawo haka ko. To shine sai yake cewa waje alal mala'ikata kuma har wala alladina hum ibadur rahmani inasa, kuma sannan suka mai da mala'iku wa'anda su ibadur rahmani kawai bayin Allah ne, ka gane, ibadur rahmani bayin Allah ne, suka mai da su inatan, kuma suke cewa mata ne su ma har wala yau. Faqalu hum banatullah, suka ce ƴaƴan mata ne ƴaƴan Allah ta'ala. Shine ya ce ashahidu khalqahum ay hal hadiru khalqahum, suna nan muka halice su, sun zo lokacin halitta su, gayya muka yi muka ce ku zo za mu yi halitta, suka zo muka yi su a gaban su, suka ga mata ne waqata khalqihim lokacin halitta su, fara'ahum inasan, sai ga mata muka yi. Wa hadha istifhamun inkari, wannan istifhami ne na gwabe na inkari, ma'ana ba a yadda da abin da ka faɗa ba. Kana nan ne aka yi misali, idan mutum ya tashi zai ba da shaida, in an san ta zurce ko in zai bayani, in aka ji wani ya ce kai kana nan ne akai, ko alƙali ma dai mai hankali ne a ce kai kana nan ne akai, zai ce okay kai ba ka gun akai wannan, ce eh akar magalla labarin nan, ce da Allah tashi ka fita. Ko ba lura ba. To shi ma haka Allah ya ce da mala'iku, ai masu cewa mala'iku banatullah, ya ce a shahidu kalqahum, suna nan sun zo wajen halittar su ne ko kwa. Wa hadha istifhamun inkari, ya ce satukutabu abin nan asinu litta haƙiƙi tabbatarwa, ana ce mata nuni ta abin nan mudari'i mustaqbali. Satukutabu ma'ana ba a rubuta ba, amma za mu rubuta. Na amma asin litta haƙiƙi satukutabu shahadatu, ma'ana za mu rubuta wannan shaidar da suke bayarwa cewa mala'iku mata ne kuma 'ya'yan Allah ne. Allah ya ce za mu rubuta bi annal mala'ika ina san cewa mala'iku mata ne, to za mu rubuta mu ajiye. Wa yus'aluna, in sun zo za a cirke su a tambaye su gobe kiyama. Ka gani ko akwai tambaya? Shari'a Allah ne mai kai abokin shari'a, to aka kai wa ƙara rigima. Kaga in bana dan adam dan rigima ne, ya kamata a ajiye wannan abun har yanzu. To amma har yanzu akwai masu wannan aƙida a doron duniya. Kaga wa yasaluna, kuma a tambaye su yawmal qiyamati, ranar alqiyama, an ibtira'ihim, akan kire wanda suka yi Allah. Wa qalu, Ubadul mala'ika, an lura, suka ce da masu bautan Allah daga cikin mala'iku, suka ce oh wa qalu afwa, su ubadul mala'ika masu bautan mala'iku ɗin nan, har wala sai suka ƙara can kaɓota nan. Ai ka da iya maganar da aka yi, an kure su ko ba a kure su ba? Sai suka ce law sha ar-rahmanu ma abadnahu, ai da Allah ya ga dama da ban bauta musu ba. Nan kuma su zo da wayo, wai su masu tauhidi ne, abin da Allah ya so ashe yake faruwa, ai kaza kaza haka Allah ya yi, da Allah bai ga dama ba da ba ai kaza ba. An lura, ka san haka ake ta kulumbutun ana so ai wa Allah ƙarya. Law sha Allahu, law sha ar-rahmanu ma abadana, da Allah ar-rahmanu ya so mu da rahama, in ji su, wai da Allah ya so su da rahama da ba ai da bai ƙyale su sun bauta musu ba, tunda ya ba su suka bauta musu, to daman can ya tsane su, daman can akwai kullalliya a ƙasa, da ba sai ya taimaka musu ba. Jama'a, da annabi ya zo ya ce musu wannan abun kure ne, ba a taimake su ba? Alhamdulillah, na aiko muku manzo da saƙo, ya ce muku wannan abin da kuke ba daidai ba ne, to sha'a an yi hadiya ku, kuma in kun ga dama sai ku yi, kaga in kun ga dama ku zo ku bi. To amma sai suka ce wa ma ya sha'una illa in sha Allah, su ma ba za su so ba sai Allah ya so. Ma'ana sun bai Allah nasa sharaɗin, kamar can da muka yi a sura rukukatun rurin da muka yi a ba su ma da sha'una illa an yi wa ma sha'una illa an sha Allah, su ma wai ba za su so ba sai in Allah ya so. To sun sa wa Allah ta'ala wata ka'ida da suke so su ma ya cike musu. In ya cike wannan ka'ida, to su ma su yi duk abin da ya ce a yi. Shine a can daga baya da yake bayyana manzon Allah ya ce bal yuridu kullu mar'in minhum an yu'ta suhufan munashshara, shine abin da suke so Allah ya so din. Kowa daga ciki yana so shi ma a saukan da littafi. Allah kai tsaye, Allah sak, eh su ne yan kai tsaye na farko, bayan shaidan sai su. Wannan shine nufin su, ba su yadda a ce ya san wani ba, ba jone jone haka suke so. Saboda kowa ya bashi umarni kai tsaye direct daga Allah, shine suke so. Bal yuridu kullu mar'in minhum an yu'ta suhufan munashshara, kai tsaye daga Allah, a ce littafi ne wannan, a zuwa da su gari, a ruwa rututu, kowa ya fito gari ya ɗauka. In ka ɗauka, ah wannan ba sunan ka ba ne, sunana ne, kamar file file ko sai ka ɗauka a ga wannan littafi mai sunan wani kaza wani kaza, ko sai kowa ya ɗauki na sai ya je gida, ba ruwansa da wani malami. In ka kare madi, ni a littafi na ba haka aka ce ba, gashi shafi na kaza ga abin da Allah ya ce, wani ya ce mu bi. An lura? Yawwa, to haka suka ce. To shine Allah wa ma yasha'una illa in sha Allah, wai ba za su yadda ba su ma sai Allah ya so yayi musu haka, to za su ba abin da ya ce. Amma in bai ba, ba sai Allah zai haka, to kaga ashe ba su yi. To wannan shine suna su sharadin da sai kafa Allah. To sai wai law sha ar-rahmanu ma abadnahum, da Allah ya so ai da ba mu bauta musu ba, da ya so yayi me? Ku bani sata amsa. Ba na bata sata amsa ba. Da ya so yayi me? Da ya musu irin wannan abin da aka faɗa. Kullum min an yi ta sofan munashara ko? To shine kowa ya zama annabi ma kai tsaye Allah sak, kowa zai gana da Allah kawai in ya tashi. To shikenan. To shi yake cewa Allah na abudul mala'ika, da Allah ya so ba za mu bauta, da ban bautan, da ya so kan mu bauta mala'ika da ma abadina, da mun bauta musu. Yace fa inna ma abadna lil mala'ika, mun bauta mala'iku, ko in ce sun bauta. To shikenan. La'anna Allah sha'a, dan Allah ya so lana, wai ya so a gare su, lana a gare mu, bari in ya a gare mu ko, saboda ka san wani in ya ce lana a gare su ko, ai ba lahum aka ce ba. Ina so in kauda abin ne da ya kama ba mu kai Allah laifin ba ko, a ce kaji ba iya ba ma lana, wai zai ce wai a gare su. To shikenan, bari mu ce muku lana din. La'anna la sha'a lana, sai suka ce Allah ya zo mana anna abu da hum bauta musu. To ma lahum bi zalika, ai bima qalu min anna la sha'a lana, abin da suke cewa Allah ya so ne mu bauta mala'iku, ibadatul mala'ika. Yace ma lahum bi zalika min ilmi, ba su da wata hujja. Ilmi shine mustanidin ilimi, abun dogaro. Jama'a, ina ake samun ilimi? Ba a littafi ba? Ba an ce sun ce kullum minhum ko an yi wata so ba mu rashara. To ba ma su da littafin, ba su littafin, balle kuma su buɗe littafin su duba cewa Allah ya ce a bauta mala'ika. Annabin da ya zo da saƙon shi kuma suka rena, suka ce ba shi za su ba, su kawai sun fito inda gaske ne Allah yana magana da mutum, su ma ya magana da su kai tsaye, ko ya ba su lamba waya sai yanzu ne ko yawwa, ko ya ba su WhatsApp na lambar sa, ko kuma ya gaya musu account ɗin Facebook nasa, ko menene Twitter ɗinsa take, ko menene dai da sauransu. Inda yanzu ne duk haka za su ce. An lura? To sai ya ce Mustanidin, ba su da wani ilimi hujja, mustanidin abun dogaro a wa dalilin da wani dalili. Kaga ana cewa dalailin shari'i ko akwai littattafai da ake ka dalailin shari'i ko dalili. In ai ma hum illa yakhrusuna ay yakdhibuna, kardado yankan duro suka yi, suke bautan mala'iku, sai kuma suka yi Allah sharri, haka Allah ya so. An lura? Kamar yanzu mutum ya ɗauki garjejen road master ko irin na da, bari mu ce CG ma kawai yanzu ko ba birki, ya cire masa salansa, ko an taso daga masallacin juma'a ya danno da gudu ya kai shi iya ƙurewar malejinsa ya ratso jama'a, ko sai bambanke jama'a, ce haka Allah ya so. Za a yarda da wannan abin? Yawwa yawwa, lura kaga ba Allah shi dai ya zo, tunda ai duk an tsara menene ya yake da na bature da ya babur ya sa masa da abubuwa daban-daban, kuma ga in a gari za ka yi tafi ga limit ɗin tafiyar da za ka yi ga kaza kaza, sai ya ce shi yaƙi saboda ma da mahaukaci ne ya cire salansa ko ya cire burki ko ya cire sirra da ya mai da shi ƙarfe tsura. An lura ya banko da gudu an taso masallacin juma'a ko idi, ko da ma ba masallacin juma'a ba idi ba, yanzu ka fita waje da babur ba burki ko a daidai da sau ne ka danna da gudu ka hanya ƙofar da wani waɗannan ana irin cangala suke cewa komai in ka bige mutum za a ce Allah ne ya kawo. Yawwa, an ce wata rana wani ban Allah ya zo wajen yan kura, shi kamar mara lafiya ne, ya zo ya kalli yadda ake tab abubuwa haganniya, sai ya tsaya a daidai waje ya tsaya, oh Allah sarki Allah, kaga yanzu dole ya kare mutane, in bai kare ba in wani abu ya faru sai a ce shi ne. Amma dubi yadda ake tamu wai yan kura fa da babura da motoci tun ba gadan nan ne yana daidai kan ɗan rawun ne ya tsaya ya kalli yankin yan kura ne ya ga yadda ake hada hada da guje-guje da babura da masu tura kuran nan sun rugo da gudu da manja, kura babur ki ba ce oh Allah sarki Allah, kaga yanzu dole ya kare mutane. Wai mahaukaci ne, amma ni dai na ce wannan anya ko wa ma adara kaman huwa. Yawwa, ya ce oh kaga yanzu Allah dole ya kare mutane, in bai kare ba da wani abu ya faru sai a ce shi ne. Kaga mahaukaci ma kenan a yanda ake kallon sa a matsayin mahaukaci. Amma inda za a ji maganar wannan, kamata a gyara yadda ya kamata a dinga gudanar da al'amari a yan kura. To mara lafiya ma ya yi gyara ko to balantana. To wannan dai shine ya ce to ba su da wani hujja, inhum illa yakhrusuna, ko suna Allah ƙarya ne, shine irin wannan kardado din cewa Allah ne ya so su bauta wa mala'iku. Allah kai Allah da adalci yake, ya gama kawo wannan, mu ma nan duk mun gamsu Allah ne ke da gaskiya a wannan rigima ko. To amma duk da haka ya ƙara cewa am atainahum kitaba, ko kuma mun zo musu da mun ba su littafi. Bal yuridu kullu imrin minhum an yu'ta kutuban ko sufan munashara ne ko na manta ayan magaji da zama na kawo. To Qur'anin kenan in ya ga dama yanzu sai sabis ne ya ɗauke to shikenan. To wannan Allah sai ya ƙara cewa am atainahum kitaba, ko kuma wannan da suke jayayya da kai, mun zo musu mun ba su littafi ne min qablihi, kafin shi shiwa wannan littafin Qur'anin wannan, hum bihi mustamsikuna, wanda shi suke riko da shi, su kawo in akwai wani littafi da ya zo musu da wannan saƙon cewa a bauta mala'iku kuma mala'iku ‘ya'yan Allah ne mata, in mun zo musu da shi su ba mu. Ƙabalar Qur'ani ce bayan Qur'ani maktuban fi annal mala'ika unasan, cewa mala'iku ‘ya'yan Allah ne mata, kuma mata, amma matan ya tsaya cewa mala'iku mata ne, bai ma ce batun ‘ya'yan Allah ba. Fahum bihi ai bi zalikal kitab, da wannan littafin mustamsikuna, masu riko, ma'ana suna masu riko da shi. Akwai a littafin da suka gano, fala hujjata lahum aqaliyan wala naqaliyan, ba su da hujja a hankalce, balantana a ilmance. Aqaliyan shine a hankalce, naqaliyan kuma a ce a littafi kaza na laƙalto, ma'ana na ciro, naqal na naqaltuhu min ma na kaza, a littafin wani na ɗauko. To babu a hankalce, babu a ilmance. Ilimi da hankali ba haka sai da yake kira ba. To in aka yi buhu aka kawo hari, ce ai abin da kuke kaza ne, abin da kuke ba daidai ba ne ba. Ku ba mu a littafin ku da aka ce mana ga wanda za a bi ba ali ba, magana kai tsaye daga Allah zuwa ga annabi. In ba ku da shi mu muna da shi. Ku ba mu a hankalce a naƙalce inda Allah ya ce ya yarda al'ummar annabi Muhammadu su rayu suna ikirari da Allah ne ubangijinsa, annabi Muhammadu jagoransa, amma su ajiye karantarwa annabi Muhammadu su bi wani karantarwa ba ta Allah ba ta da ku ba mu a hankalce a naƙalce a kawo mana.
Mu kuma muna da ita a hankalce da a nakalce cewa Allah ne, ai dole ne, wajibi ne in dai mutum imani da Allah da manzon Allah, to ga tsarin da zai tafi akai. In ba haka ba kuma in ya je can kai ya tuhumi Allah. Rigimar da ake kenan, ka a ce Allah ne ya ce an lura a yi, in kai ba daidai ba sai ka ce daga Allah ne, in kai daidai sai ka ce daga Allah ne. A daidai daga Allah take, ba daidai ba ba na Allah ba ne, bai ce ai ba daidai ba, ya hana, ya hana, ya hana. Shedan ne yake sa ai ba daidai ba ko? To shine. To ya ce sarafa taqalid, haka yake? Bal ya ce ba haka ba ne ba. Sarafa taqalidi, sun juya taqalidi ne. Yawwa, kaga ashe ba yanzu aka fara taqalidi ba ko? Sun juya taqalidi, yanzu da wa suke taqalidi kenan? Ku ce min da Iblis. Amma inda suna taqalidi da annabi, suna taqalidi da annabawan da aka aiko musu, in bayan annabawa mazuwa annabawa, kamar yadda sai kam na iya kawo a littafin da wani bayani cewa dole ne taqalidi in babu ba annabi to akwai imami, in babu imami akwai malami mujtahidi wanda zai zama an bi shi a ƙarƙashin wilaya fiqhiyya, shine malamin da ya fahimci saƙon annabawa, sai a bi shi a kowane lokaci, ba ma sai iya wannan lokacin ba yake cewa da haka zamani ya tafi, haka rayuwa ta tsoro akai. Amma sai abu da take a ce in ba annaba ba waye zai iya gyara? Ka zo ka haka Allah ya yi marayu, ko a ta mai da 'ya'yan jama'a marayu, ko ana ta kai hari wurare daban-daban, ana kashe jama'a a cikin gona ne, ina ne a kashe kawai mu cikina. Ya aka yi haka Allah ya ga dama, lokaci ne Allah ya kawo. Anya ba wani abun muka yi ba, ba wani abun muka kaucewa ba. Shikenan, wannan shine bal sarrafa taqalidi. Wannan mutane sun juye taqalidi ne, wani suke bi ba Allah. Qalu inna wajadna, to kaji amma inda ma suke taqalidin, inna wajadna aba'ana ala ummatin, mu ai mun sami iyayenmu dama akan umma, ma'ana akan milla, akan wata addini. Ma'ana kaga idan fifo fifi ne yanzu misali, ba ga mai kira ya zo ba yana kira, a sai wasu su ce su sun sami iyayensa asalan tijjanawa ne, ba za mu yi shi'a ba. Shi'a ya kira a yi, musulunci ya ce a yi, Tijjaniya a cikin mai rage. Wani kuma ya ce mu mun sami iyayen mu ala ummatin, ma'ana ƙadirawa muke, saboda haka ba za mu yi shi'a ba. An lura? Wani kuma ya ce mun sami iyayen mu ala ummatin Ahlus sunnati wal jama'a ne, ba za a gawa mana shi'a ba. Haka ya kira a yi? A'a. An lura? Sabai wanda ba su da addini su ma su kawo, muna da tsarin, muna da nizamin mu. An lura? In kiristoci ne su ma su ce mun samu bayan da za a yi. An lura? To kwatsam sai suka a cikin shi amma suka ce ba haka ake shi'a ba, ka iya shi'a ba, kai ba shi an ci. Kaga wannan ya kamata sai ya zama adalci. Wanda ya ce shi ba zai yi gwagwarmaya ba saboda ba izala ba ce, ko ba Tijaniya ba ce, ko ba Ƙadiriya ba ce, ko ba kadadadada, duk abin da aka sani ne. Wannan na kawo ne wanda su ne muka sani. To ga yan shi'a ma suna cewa ba su bi shi ba, ai ba shi an ci yake ba. To ashe kaga shi ba yan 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 din ne yake ba, addini zai zo da shi ka kaf. In ka bi shi zai zama kayi abin da aka ce ai ne, amma ba an raba ka da izalaka ba, an raba ka da kaza kaza ba. Wannan al'amari ne wanda ya shafi kuma ilimi. Ka yi karatu, abin da ka gane sai ka aikata. Daga abin da ya karanta a musulunci, in ka ci karo da abin da ya hana ma abin da kake, sai ka gyara. An lura? In ka ci karo da abin da ya fi muhimmanci ga abin da kake kullum a neman ilimi ake aiko, to in ka tarar da shi sai ka ɗauka. Kuma an ce alhikimatu dalatul mu'min, hikima shine abin da yake jibinci daidai daidai, ɓataccen kayan mumini ne, da ya ga daidai sai ya ɗauka ya aje ba daidai ba. An lura? Yanzu mutum ne ya sa takalma ɗaya ba ɗaya ba, Allah ya kiyaye, Buhari an ta taɓa mutum, kamar yanzu mutum sai tashi ya ɗauki takalmansa nasa kore ne ko sai haɗa da na wani ja, ya fita da ya je waje sai ya ga ba daidai ba ko kuma an tashi daga makaranta, kwatsam can sai suka haɗu da shi a kasuwa, cewa ne ashe kai ne ma canji, shi ma bai gane ba saboda Buhari yana ce sai da ya ce la ilaha illa, yanzu daga makaranta ce wallahi. To yanzu me ya kamata a yi? Sai kowa ya ce tunda na riga na zo kasuwa sai ka bari sai mun koma makaranta ko ranar Alhamis. Ka karɓi na ko baka lura ba, in ɗayan ya da ɗayan zai amince da wannan. Yawwa, in aƙalla in ba mai san rigima ba ne ya ce to da Allah ungo, ya zuba masa leda ya ce riƙe, ko ni zan je in sai wani, ga wayannan ne ka haɗa gaba ɗaya sai ka rinƙa sawa duk da ja da kore ɗin hakan kake so kai. An lura?
To wannan shine ba bambanci da mai cewa ya samu iyayensa akan umma. Ga daidai ta zo ya san daidai ce, sai ce shi yanda ya saba haka za a yi. An lura? To su ma wannan mutanen hujjar da sai kafa wancan ba annaban kenan. Yanzu misali bari in ƙara mana wani abu tun da mun zo ƙarshen aya, cewa kamar yadda na kawo duk wannan ɓangarorin da na faɗa ba wanda babu shi a cikin harka a yanzu. Duk ɓangarorin har izala za ka samu wani da ka ta fara ba izale ne. An lura? Bari in ɗan mana alal misali zan kawo. Malam Zuru shine na kusa da Gumi a da. An lura? Shine wakilin Gumi a Zuru. Amma da ya zuro da gudu ya zo wajen Malam Zakzaki, ya ce shi yanzu fa, ya ce to shi kenan. Ya haɗa shi da Malam Turi, ya je Zuru ya sati ɗaya, ce koya musu yadda ake. Ya sai ta da'ira sai ya dawo. Ya tsara masa duk yadda za a rinƙa yi. Sati ɗaya lokaci bayan lokaci kuma yake koma yana zuwa yana supervising ɗinsu. Shi ya kafa ta a can a Zuru. Malam Zuru da bakin sa ya gaya mai wannan. An lura? Yawwa, to shi ne. Kaga sai Zuru ya ga gaskiya sai zuro da gudu ko? Ya riƙe gam. Ɓamɓare Zuru daga cikin Malam Zakzaki, ai aiki ne ko ba aiki ba ne? Aiki ne babba. To shi ne abin da ake so in mutum ya gani ko? Kana izala in ka zo ba barin izala, a in ma ka ga wani abu sai dai in ka tabbata har ga Allah wannan abun ya fi izala a wajenka. Harka ce fa ta lahira. Kar fa kana daidai ka ajiye ka ɗauki ba daidai ba. Haka ne ba. Ko ta yaya mana taɓa tuwa ta ce mun yaya ake yi a shiga baraza, na ce in kina ganin fa abin da ake mana ba, kuma harka ce fa ta tafiya lahira. Kin yadda ki samu Allah kina yar baraza? Ce da Allah ka daina faɗin wannan magana. An lura? Na ce kin yadda addini muke kuma mu fa ba gayya muke ba. Sai kin fahimta kin gane bauta Allah kika zo yi, ba wani abu ne ya kake ba. Kin yadda ki mutu ki samu Allah kina yar baraza, kina almajira Malam Zakzaki, ki je gobe kiyama a taso a ce ina mutanen Malam Zakzaki, ki ce har da ki a ciki. Sai da Allah ka daina faɗin wannan magana. Ni jikin da yadda kenan ga dukkan alamu ko to irin haka addini la ikraha fi dini, kuma baka tirsasa mutum ka ce dole ya zo ko ka yaudare shi da kuɗi ko wani a in za ka yi mutum ihsani ka masa ne dan Allah, ba dan ya zo ya abin da kake ba, dan in ya zo ya dan wannan abin da ka bashi ka zalunce shi, ko in dan tursasawa ka zalunce shi. An lura? Wannan shine karantarwa ta abin da ya shafi waɗannan mutanen da suke kalubalanta. Ina so ne in kawo mana wata magana ƙwaya ɗaya a nan gurin ko akwai izala, akwai ƙadiriya, akwai Tijjaniya, akwai ƙalo gidan wani ko duk da akwai a cikin al'amarin abin da ya shafi a kiran Sayyid Zakzaki. Yanzu in aka sami, bari in ƙara mana, akwai sojoji waɗanda suka fahimci kiran Sayyid suna nan a sojojinsu, akwai 'yan sanda waɗanda suka fahimci kiran Sayyid suna nan a 'yan sandansu. Amma idan mutum ya ce zai shiga ɗan sanda yana ɗan uwa a haka muna tare, an taɓa jin sai ya yarda da wannan? Tambaya nake so. An taɓa ji mutum yana harka ya fita ya koma ya ce ya yanzu shi ya zama ɗan sanda? Ai kaga ba a taɓa ba ko? Sai zai ce a na ciki dai, tunda shi ya ce mana fa ko da mala'ika ya sauko daga sama ya shiga tsarin Najeriya sai ya lalace in yi tsarin Najeriya. Zai bi almajiransa umarni ya zama police, zai bi almajiransa umarni, amma police in ya fahimci harka sai ya zo tima a tafi da shi. Soja in ya fahimci harka sai ya zo, kuma suna nan fulalu la yu'addu wa la yuhsa wanda suka fahimci kiran Malam Zakzaki. To haka nan ma a cikin 'yan siyasa in mutum ya fahimci kiran Malam Zakzaki yana ɗan siyasarsa ya fahimta, an lura. Amma ba kana almajirin Malam Zakzaki ba zai taɓa lamunce ma ba. Ban san an gane abin da nake yi. Ba zai taɓa lamunce ma ka je ka shiga cikin wannan rudun ba. 'Yan siyasar da sun ci mutum, 'yan siyasar da sun sha jinin ɗan uwansu, 'yan siyasar da kansu in suka ware suna maganganu za ka ji abin ba kyau. A ce kai dai malam kai, sai ka zo kuma ka samu mutum mai tsarki ka ce wai ya zo ya zama ɗan siyasa. In ya fahimci harka, ba akwai su suna nan bule da suna nan a ɓoye a cikin 'yan siyasa. Soye ta siyasa sai zaman sa a cikin siyasa, amma in dai ya fahimci kiran Sayyid, to yanzu siyasancin nan sai ya canza siyasancinsa. An lura? Idan da mutum izala yake ko ya ɗauki kowa kafiri bai bin kowa sallah, in ya zama almajirin Malam Zakzaki zai ɗora a haka, amma ya bar izala, izalatul biɗa wa iqamatus sunna, to ya ta korar biɗa ne, ya ta tsayar da sunna. Amma mai kira a zo a bi musulunci ga yanda harka take, ita in ka zo harka to ba izalancin za a yi ba. An lura? In ka zo harka ba kaza din za a yi ba, a kawai musulunci yanzu ya kaka ka shigo cikin ƴan uwanka ne ka cukaf gaba ɗaya. Kuma a nan gurin in fursa ta dama ana iya warewa a kama wazifa, ana iya warewa a kama zikiri.
Ana iya warewa in fursa ta dama ta ba da, an lura kowa sauke wazifa take kansa, amma lokaci guda ka zo ka ce zaka mai da harka wannan abu, abu ne muhalin da ba zai yiwu ba. To saboda haka wannan na kawo mana ita ne kan cewa ana iya mutum yana iya ɗan siyasa ne shi ya fahimci harka, yana ɗan siyasarsa kuma yana wannan harkar, amma raka-raka ta 'yan siyasa ga duk yaro za ka ji ma ana cewa baya irinsa, amma ba zai yi kana almajirin Malam Zakzaky ba daga baya ko a ce wai ya amince maka ka je ka zama ɗan siyasa da ma'anar ɗan siyasa, ko ka zama polis da ma'anar polis. An lura duk da ai kowa nan a cikin ɗan ne. Yanzu in kana da mutum yana ɗan tauri, ai mun san ƙa'idojin tauri ko a baya. In mutum ya zama ya fahimci kiran Malam Zakzaky ba akwai 'yan taurin harka ba. Yau in sun zo in suna kirarin su me suke cewa? Ɗura ashar take sai mu masu kaza kaza. Ka taɓa ganin ɗan tauri almajirin Malam Zakzaky ya ce sai shi Fir'auna ya ɗaga hannu yana kirari? Sai dai ce sai ni almajirin Malam Zakzaky ko sai ni alfaharin Malam Tura, haka suke cewa, ko dogo mai dogon im, haka suke yi in suka zo kirari. Ko ya ce ga garkuwar Imamu Ali, ga masoyin Fatimatu Zahra, ina ma da mu aka yi Badar, wuya a Badar, wuya a Karbala, wuya, haka suke jerowa ko. Amma ba za ka je a kira dawan gwara gwanda ko wane ne. Saboda me? Yanzu ya zo gurin mai gyara 'yan tauri. To haka ma gaba mai siyasa, ka zo wajen mai gyara 'yan siyasa, sai ka zo ka saita siyasa, ka yi ma'anar siyasa. Daman kamar yadda na faɗa nan, suna ne mai kyau. Na ce bai ma kamata su rinka amfani, ya kamata su rinka cewa yaudara. Yawwa, fatin yaudara na APC, fatin yaudara na PDP, fatin yaudara na kaza. Amma siyasa suna ne mai kyau wanda har gashi Shehu Alfazazi ya kora annabi da shi cewa fasasa bi zakal khalq linan wa shiddatan ko. To shine ai siyasa addini ne tabbas, an allura, amma an ɗauke ta mai da ita wani abu. To siyasa da ma'anar siyasa 'yan Najeriya lalle sai kamata ya mutum ya taka a hankali. Kamar yadda ba ka je ka zama police, ka zama police da ma'anar police ba ko. Na taɓa ji a cikin malaman harka, Malam Yakubu ma yake cewa in wani mutum ya zalunce ka, kana tattalin za ka yi masa muguwa addu'a ko za ka yi ma Allah ya sa, kwatsam sai ya gan shi da kakin ɗan sanda ya ce to ya ce ƙyale shi, ba sai Allah ya saka ma, ba sai kai Allah ya isa ba. An lura ya faɗa bala'i ne da ma'anar bala'i, su ma sun sani ba wani ɗan sanda da yake fatan ya mutu yana ɗan sanda. Ka lura babu ɗan dama dama sojoji, ɗan dama dama, ka gane, amma ba ɗan sanda da yake fatan ya mutu yana ɗan sanda. Har ma ɗan sanda ne wata ne taɓa jiya ma na taɓa jin wani yana faɗa, wata tsohuwa ce mata ce wannan muna magana da ɗan sanda ba babar ya take ce yake ce in dai ka ji ɗan sanda bai da lafiya yana kalmar shahada, to ku yi tafiya ku harkokin sa ma mutuwarsa ba ta zo ba. To yanzu dan Allah dan annabi wanda kalmar shahada take ya wahala, zaka ɗauki wanda an harbe shi yana assalamu alaika ya rasulullah, assalamu alaika ya rasulullah in zai rasu, ko ba haka aka yi mana a Husainiya ba? To yanzu wannan in ya ji labarin wani ya zo ya zama wanda an ce in ka je na kalmar shahada to ba mutuwar bace, ya zama alheri. To sai mu kuru. To suka ce wai sun samu iyayensa ala umma, umma ɗin nan shine dariqa, shine ya ce dariqatan wa inna ala atharihim mutaduna ay salikuna, muna bayan su. Haka suka faɗa annabi, su suna nan tare da abin da sai gani. Kamar yanzu ba Najeriya ya miƙe shi kawai ɗan Najeriya ne, shi kawai Najeriyanci zai yi, ba zai.